Barka ku da kasancewa tare da mu masu bibiyan mu da sauraron mu, fatan alheri zuwa gare ku. Gwamnatin jamhuriyar Benin ta ɗauki matakin hana zirga-zirgar man fetur da za a hita da shi da gaɓar tekun Kwatano zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan mataki dai da gwamnatin Patrice Talon na ƙasar Benin ya ɗauka a kan hukumomin sojin jamhuriyar Nijar na cewa dole sai gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soji ta buɗe iyakarta, sannan za a hitar da man fetur ɗin daga gaɓar teku zuwa ƙasashen duniya wajen sayar da shi. Wannan mataki dai da gwamnatin ƙasar Benin ya ɗauka na ce ma sojoji da suka hamɓarar da juyin Mohamed Bazoum, mulki Mohamed Bazoum, suka hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum, sai sun su buɗe iyaka domin ma'amala tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar, domin 'yan kasuwa na Nijar da kuma na Benin cuɗanyar da ake yi a bisa wannan hanyoyi. 'Yan ƙasa sun aza ayar tambaya na cewa me yasa gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar take neman a buɗe mata iyaka ta ƙasa domin ta yi kasuwanci na sayar da man fetur zuwa ƙasashen duniya domin su sami kuɗin shiga, ba za su buɗe ma 'yan ƙasa iyaka domin su sami zirga-zirgar da suke yi zuwa ƙasashen waje, musamman 'yan kasuwa masu ɗauko kaya na kasuwanci zakkuwa gida jamhuriyar Nijar domin sauƙaƙa ma talakawa. 'Yan ƙasa sun aza ayar tambaya cewa me yasa gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar bata buɗe wannan boda ta Benin da Nijar ba. Shi dai wannan mataki da gwamnatin Patrice Talon na ƙasar Benin ya ɗauka na cewa duk wani jirgi da zai yi jigilar man fetur ɗin zuwa ƙasashen waje an dakatar da wannan, sai wannan hukumomi na sojin jamhuriyar Nijar sun yarda da buɗe boda domin shige da fice tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. Menene ra'ayinku? Wane fata kuke da shi? Wace shawara kuke ba hukumomin sojin jamhuriyar Nijar? Ku rubuta wani ra'ayinku ƙasan comment, ku muna sharing da liking. Bugu da ƙari, sabon ministan ƙasar Senegal Usman Sonko zai kai ziyara a ƙasashe, abin da ƙasar da zai kai ziyara ita ce ƙasar Guinea Conakry, daga nan zai je ƙasashen Burkina Faso da Mali kuma da Nijar. Wannan shine sabon firayim minista na ƙasar Senegal. Bugu da ƙari, ƙasar Najeriya ta yanke hukuncin cewa za ta katse ma ƙasashen da suka shafi Togo, Benin da Nijar wutar lantarki domin inganta wutar lantarki ta gida. Ko menene ra'ayinku? Duk da dai mun ji 'yan ƙasa na Najeriya suna tsokaci dangance da wannan lamari na cewa za a yanke ma wanga ƙasashe wuta, Benin da Togo da Nijar. Musan ko menene yasa wannan mataki da gwamnatin ƙasar Nijeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, duk da dai ya faɗi cewa zai yanke wannan wuta ne domin inganta wuta ta gida Najeriya. Menene ra'ayinku? Ku rubuta ra'ayinku ƙasan comment. Fatan alheri zuwa a gare ku. Idan wannan labari da muka muku ya burge ku, ku mana sharing wannan bidiyo da liking.
Ta'ala barakatuhu. Ɗan uwana Nijeriya, da fatan kuna lafiya, ku cikin ƙoshin lafiya ne da dama a harkoki. Fura akwai wasu abubuwa waɗanda ba ku gane ba. Ana kwatanta muku kuma kun ƙi ku gane. Ita fa rayuwar ga ta duniya, komi da kaga ana yi sai an tsaya lisa na kakin a yi shi. Za ku hitowa kuna gushe wasu saboda ra'ayinku. Soyayyar Cani ba ita ce za ta ba da damar ku ta wasu abubuwa waɗanda ke rarraba kanun al'umma. Kakin ka fito ka yi wata magana, ya kamata ka yi refleshi da bon kakin ka yi wannan magana. Me yasa na ce ma haka nan? Ɗan ta'adda bai da kaɗan, bai da ƙarami kuma. Bai da ƙarami. Yau duk mutumin da zai ɗauka bindiga bai da ƙarami.
Wanda zai riƙa bindiga ya ce wani zai yaƙa, wallahi babu ƙarami cikin shi. Abun da baka gane ba kenan. Yau Niger ba ku da zaman lahiya. Me yasa nace babu zaman lahiya a Niger? Saboda kanukan al'umma ya rarrabu. Irin wanga kira da kuka yi, kuna hitowa kuna nuna wasu ba su iya komi ba, babu abin da sun ka iya. Ko mata, wata mace ma ba su iya kwanci inda take ba. Wannan ba c'est pas la solution. Tunda wanda bai iya kwanci inda wata mace ba zai zuwa inda kan kin militaire kin ya kore su, ya kama su, ya amshi musu duka makamai, kuma kaka ɗauka mace. On est tous les Nigériens. Ya kamata ku yi kira ga shugabanninku, ko da ku daga fitowa kuna maganganu masu raba kanun al'umma, kuna kawo wasu ƙabilanci a cikin ƙasa. Ya kamata ku daina hidda wasu 'yan ƙasa daga cikin ƙasa. Ku daina zagin waɗansu waɗanda ba su tafiya tare da ku. Ku jawo ra'ayin al'umma, haɗin kai d'abord. C'est la meilleure solution pour les Nigériens, pour le Niger ita ɗin kanta. Haɗin kan al'umma shine mafi alheri cikin ƙasarmu d'abord. Yau ka bar bugun gaba da cewa babu abin da an ka iya a matsayinka na mutum, ba solution ta ba pour le Niger. Mutum namiji bai hitowa ya ce maza ba su iya mai komi ba. Da yan kai ɗin ma yanzu haka duk la plupart masu hitowa suna faɗin babu abin da sun ka iya, kuma su kan kansu babu abin da sun ka iya. Me yasa nace su ba su iya komi ba? Kai ba soji ba, kana nan ma peut-être même tu n'es même pas au Niger, kana wata ƙasa. Ka zaka ka zamna kuma kana créer wasu abubuwa waɗanda za su kawo matsala cikin ƙasa. Yau ɗan Niger ya kai ya zo ya yi attaquer ɗan Niger daga civil hatta kai wajen sojoji. Me yasa nace ma daga civil? Shekaran jiya ma wani abu ya faru a Senegal, inda wani Nigerian ya soke wani Nigerian saboda ire-iren maganganun da mutane ka fitowa suna yi. Ka zagi shugabana, c'est pas normal. Ka hito ka ce ma wani wanda nake biya shugabana wanda nake so, ka ce ba ɗan ƙasa na ba. Ça c'est pas la solution pour le Niger. Ba abu ne wanda ya kamata 'yan ƙasa su ci gaba da yi ba. La meilleure solution, haɗin kan al'umma shine la meilleure solution. Kiran da ya kamata ku zan yi, ku zan kira ga shugabanninku da cewar in akwai wani wanda ya ɗauki makami ko wanda ta ya hita ƙasa ce shi ya bar ta yau waɗanga. Ku kira shugabanninku su jawo su, su zamna da su, su nemi sulhu tsakaninsu. C'est pas pour eux, c'est pour le Niger. Ba dan su ba shugabannin, saboda ni ƙasanmu Niger ake neman sulhu da waɗansu 'yan Niger, saboda on est tous les Nigériens. Yau kuna ta kuwar cewa ƙasanmu tana cikin barazanar Turawa. Kai ka san haka, sai ka hito ka ce ma wancan ba ɗan ƙasa na, wanga munafukin ƙasa na, wanga kaza na. Imagine ka kore shi daga cikin ƙasa, kuma a lokaci ɗan ƙasan ne, wace ƙasa za shi? Hmm? Turawan da kuka cewa kun kora suna biɗan wani abu, sun ce da ɗan gari aka cin gari. Yanzu ni ka kore ni daga cikin gari na, kuma babu inda zani. Inda a gari na ma ka ce ba gari na na ba, to ina da ina ta garin wasu? Yanzu sai ni samu wani na waje ya ce mini, taho ni zan sa ka in nemo incinka. Kaga kenan ko da zan mutu ba zan lura da mutuwar da zan ba, zan hankali na ma ba zai bani cewa za a iya kashe ni. Tunda na san da sai na yi ɓanna, zan yarda da abin da ya ce. To shi yasa ake son haɗin kan al'umma. Turan da kun ka kora ba za su taɓa tafiya ba tanke kanku ba haɗe yake ba. Amma ku sai kuna ta hitowa kuna faɗin da n'importe quoi bisa réseaux sociaux. C'est pas la meilleure solution pour le Niger. Abin da ake so ku gane kenan. Amma kun ki ku gane, saboda mutum in ya fito ya nuna yana son Bazoum, sai ku ɗauka a'a shi ne maƙiyin ƙasa. Ku zage shi, ku zagi iyayen shi, ku zagi shugaban shi. C'est pas la solution. Ba lokacin siyasa ne ba. Kaji ko ba lokacin siyasa.